Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallon mu, za ku kalli cikakkun labaran daren Matashiya TV. Farko ga muhimman kanun su. Gwamnatin jihar Kano ta yaba da hukuncin da kotun ɗaukaka ƙara ta yanke akan masarautar Kano. Ministan birnin tarayya Abuja ya yi watsi da kalaman tsohon ministan wasanni na ƙasar dangane da ayyukan da ya shafi birnin. Babban layin wutar lantarki na Najeriya ya sake lalacewa. Jami'an 'yan sanda a Cross River sun kama wani matashi da ya hallaka mahaifiyarsa don yin tsafi da ita. Kanun labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun su tare da ƙarin wasu labaran da ke tafe. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da dare, sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin labaran Matashiya TV. A yau muna Asabar 11 ga watan Rajab shekara ta 1446 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 11 ga watan Janairun shekarar 2025 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tayar, ga cikakkun labaran. Gwamnatin jihar Kano ta nuna jin daɗin ta dangane da hukuncin da kotun ɗaukaka ƙara da ke Abuja ta yi na shari'ar masarautar Kano da ya shafi Sarki Muhammad Sanusi na biyu. Babban lauyan gwamnatin Kano kuma kwamishinan shari'a Barista Haruna Dederi ne ya bayyana hakan a yau Asabar a yayin ganawa da manema labarai. Kwamishinan ya kuma bayyana hukuncin a matsayin babban nasara a ɓangaren shari'a. A cewarsa, hukuncin da kotun ɗaukaka ƙara da ke Abuja ta yanke ya soke dukkan hukuncin da babbar kotun tarayya ta yanke a baya, inda ya tabbatar da matakin da gwamnatin jihar Kano ta ɗauka akan al'amuran da suka shafi masarautar jihar. Dederi ya ƙara cewa hukuncin ya bayyana cewa gwamnatin jihar Kano na yin aiki da gaskiya da kuma adalci tare da bin ƙa'idoji wajen yin gyare-gyare a masarautar jihar da kuma kare al'adun jihar. Dederi ya ce kotun ɗaukaka ƙara ta kuma yi fatali da dukkan hukuncin wato hukunce-hukuncen da kuma umarnin da babbar kotun tarayya da ke Kano ta yi. Kazalika ya ƙara cewa dokar da majalisar dokokin jihar Kano ta yi a kan masarautun dukkansu wato da dukkan matakan da gwamnatin jihar Kano ta ɗauka kotun wato ta jihar ta Kano ta ɗauka kotun ta tabbatar da su. Sannan Dederi ya nemi da dukkan ɓangarorin da abin ya shafa da su mutunta hukuncin. Ministan babban birnin tarayya Abuja Nyesom Wike ya yi martani ga tsohon ministan matasa da wasanni Solomon Dalung kan cewa babu wani abin a zo a gani da ya yi a lokacin da yana kan kujerar ministan. Wike ya bayyana haka ne ta cikin wata sanarwa da mai taimaka masa kan yaɗa labarai Lere Olayinka ya fitar. Martanin na zuwa ne a lokacin da Dalung ya bayyana cewa babu wani alfanu a yin tituna a babban birnin tarayya Abuja, inda ya kira hakan da rashin ci gaba. A martanin na Wike ya ce tsohon ministan wasanni na wannan kalami ne bisa ƙiyayyar da yake yi wa gwamnatin tarayya, wanda hakan ya sanya wato ya kasa gano ci gaban da ake yi a cikin ayyukan. A nan kuma hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta yi kira da fitar wato ta yi kira da a fitar mata da naira biliyan 126 a matsayin kuɗaɗen da za ta yi amfani da su a shekarar nan ta 2025 da muka shiga. Shugaban hukumar na ƙasa Farfesa Mahmud Yakubu ne ya bayyana haka a lokacin da ya je gaban kwamitin majalisar dokokin ƙasar domin kare kasafin kuɗin hukumarsa a jiya Juma'a. Farfesa Yakubu ya bayyana wa kwamitin cewa hukumar za ta yi amfani da kuɗaɗen ne wajen ci gaba da yin aikin rijistar zaɓe tare da shirya zaɓukan wasu jihohi a wannan shekarar da muka shiga da kuma canza wasu kayayyakin aikin zaɓe da suka samu matsala, sai gyaran ofisoshin hukumar da ke wasu ƙananan hukumomi. Sannan ya ce wannan shekarar ta 2025 shekara ce mai cike da matuƙar amfani ga hukumar, duba da cewa za ta shirya zaɓukan shekarar 2027 mai zuwa. Shugaban ya ƙara da cewa a wato zaɓe a Najeriya ana buƙatar isassun kuɗaɗe, wanda hakan ya sanya hukumar ta nemi naira biliyan 126 domin gudanar da komai yadda ya kamata. Shugaban ya kuma ce hukumar na da takardun da ke ɗauke da bayanan yadda za ta kashe kuɗaɗen da ake buƙata. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon labaran daren ne daga nan Matashiya TV. Za kuma ku iya bibiyar mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram da X da TikTok, Telegram a kan Matashiya TV. Ko kuma ku bayyana mana ra'ayinku akan labaran shirye da muke kawo muku ta kan namba 08096399266. Za mu je mu karɓi saƙon talla, idan mun dawo labaran zai ɗora.
A cikin salo na bazata, kamfanin NNPCL ya ƙaddamar tare da sake buɗe matatar mai ta Warri. Ba mafarki kuke ba, da gaske ne kamfanin aiki yake tukuru domin farfado da ɓangaren a Najeriya yadda za a fitar da 'yan ƙasar daga fargaba akan ƙaranci da wahalar man fetur a ƙasa. A ranar Litinin 30 ga watan Disamba shekarar 2024, kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL ya ƙaddamar tare da sake buɗe matatar mai ta Warri da aka kammala aikin gyaranta ta hanyar zamanantar da ita. An kammala aikin gyaranta da kuma inganta ta da kayan aiki na zamani da za ta fara aikin tace gangar gurɓataccen mai 125,000 a kowace rana. Gagarumar nasara kenan. A halin yanzu, matatar mai ta Warri a kullum za ta dinga aikin samar da lita miliyan 4.900 na man fetur da kuma man dizal lita miliyan 2.900, yayin da za ta dinga aikin samar da kalanzir lita miliyan 1.900 a kowace rana. Tabbas, shugaban kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL Malam Mele Kyari ya yi namijin ƙoƙari da ya tashi haikan har sai da ya tabbatar ya mayar da wahalar man fetur tarihi a Najeriya. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da kansa ya saka dawowar matatar mai ta Warri a matsayin manyan nasarori cikin manyan ayyukan da zai irga cewar gwamnatinsa ta yi cikin shekarar 2024. Har ma ya gode wa shugaban kamfanin Malam Mele Kyari da ya jagoranci kamfanin bilhaƙi tare da tabbatar da cewar ya fitar da gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu kunya a idon 'yan Najeriya. Ba ma iya Najeriya ba, kamfanin na iya fitar da mai zuwa ƙasashen makwabta. Matatar mai ta Fatakwal da ke aikin tace ganga 60,000 a kowace rana, ga kuma ta Warri da za ta dinga aikin tace ganga 125,000 a kullum, wanda hakan zai tabbatar da wadatar mai a Najeriya. Saura da me, tun bayan dawowar aikin matatar mai ta Fatakwal, farashin litar mai ya fara sauka a Najeriya. Dama ai al'ada ce ta kasuwa, matuƙar abu yayi yawa, farashinsa na sauka ƙasa warwas. Jinjina ga kamfanin NNPCL da shugabansa Malam Mele Kyari. Godiya ga shugaba Bola Ahmed Tinubu. Tabbas 'yan Najeriya na farin ciki da maraba da wannan gagarumar nasara da kamfanin NNPCL ya samar. Wannan saƙo ne daga 'yan kishin ƙasa.
To madalla, barkanmu da dawowa. An sake samun ɗaukewar wutar lantarki ta ƙasa bayan da babban layin wutar ya sake faɗuwa a yau Asabar. Wannan shi ne dai karon farko da layin wutar ya sake lalacewa a cikin wannan shekara ta 2025 da ta kama. Rahotanni sun bayyana cewa da misalin ƙarfe 2 na rana wutar ta fara raguwa daga megawatt 2,111.1, inda ta sauka zuwa megawatt 390.20 da misalin ƙarfe 3 na ranar. Ba wannan ne dai karon farko ba da hukumar wato da wutar ƙasar ke lalacewa, inda ko da a shekarar da ta gabata an samu lalacewar babban layin wutar ƙasar sau da dama. Tsohon kwamishinan ma'aikatar raya karkara da ci gaban al'umma na Kano, Abbas Sani Abbas, ya sauya sheƙa daga jam'iyyarsa ta APC zuwa jam'iyyar APC. Abbas ya sauya sheƙa daga jam'iyyar tasa ta NNPP ne a jiya Juma'a bayan gwamnan jihar ya sauke shi daga kan muƙaminsa na kwamishina. Mataimakin shugaban majalisar dattawa Sanata Barau I Jibrin ne ya karɓi Abbas zuwa jam'iyyar tasu ta APC. Sanata Barau ya ce za su yi aiki tare don ci gaba da ciyar da al'ummar jihar Kano gaba. Daga cikin waɗanda suka tarbi Abbas Sani Abbas zuwa APC ciki har da shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Alhaji Abdullahi Abbas. Wato shugaban jam'iyyar APC na Kano Alhaji Abdullahi Abbas.
Abbas dai na ɗaya daga cikin kwamishinoni biyar da gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya sauke daga kan muƙaminsa. Rundunar 'yan sandan jihar Cross River ta kama wani matashi mai shekaru 29 bisa zarginsa da ake yi da hallaka mahaifiyarsa a ƙauyen Bitiriko da ke ƙaramar hukumar Boki ta jihar. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Irene Ubo ce ta tabbatar da faruwar lamarin tare da kama wanda ake zargin. A cewar ta, matashin ya hallaka mahaifiyar tasa ne domin yin tsafi da wasu sassan jikinta. Kakakin ta kuma ce an kama matashin ne tun a ranar 25 ga watan Disamban 2024 da ya gabata, a lokacin da jami'an tsaro suka yi masa kwanton ɓauna a maɓoyarsa a lokacin da ya yi yunƙurin tserewa. Kakakin ta ce bayan kammala bincike za a gurfanar da shi a gaban kotu domin yi masa hukunci. Ƙarfe 8:57 agogon ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV. Kuma duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran na dare. A madadin editan da ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto Khadija Ahmad ta nake cewa fatan za mu kwana cikin ƙoshin lafiya.